Masu sauraro, barkan ku da wannan lokacin. A yau 26 ga watan Mayun shekarar 2024 za ku saurari labaran wasan namu kai tsaye daga nan Sport Hausa News, inda za ku ji cewa ana sa ran dan wasan tsakiya na Belgium Kevin De Bruyne zai tsawaita kwantiraginsa a Manchester City, duk da cewa mashawartan ɗan wasan mai shekara 32 sun tattauna da ƙungiyoyin Saudiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta yi tayin euro miliyan 100 kan ɗan wasan gaba na Georgia Kvaratskhelia mai shekara 23 idan har ya kasa cimma matsaya da ƙungiyarsa ta Napoli. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ɗin na fargabar cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Manchester United da Real Madrid za su sha gabanta a ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan Lille da ƙasar Faransa Leo Euro mai shekara 18, wanda kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar wasanni mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli na tattaunawa da Antonio Conte kan batun ɗaukar tsohon kociyan na Tottenham da Chelsea a matsayin wanda zai mai gurbin kociyan nata. Sir Jim Ratcliffe na Manchester United ya ƙi amsa tambayar da aka yi masa kan ko kociyansa Erik ten Hag zai ci gaba da zama a ƙungiyar bayan ƙungiyar ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wasan ƙarshe na gasar kofin FA. Daraktan wasanni na Barcelona Deco yana sha'awar ɗan wasan gefe na Liverpool Luis Diaz, kuma ƙungiyar ta Spaniya za ta siyar da ɗan wasan gaba na Brazil Raphinha domin samun kuɗaɗen ɗaukar ɗan wasan na Colombia mai shekara 27. Barcelona ta tuntuɓi ɗan wasan tsakiya na ƙasar Spaniya Thiago Alcantara, wanda zai bar Liverpool idan kwantiraginsa ya ƙare a ranar 30 ga watan Yuni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle na neman kammala siyan 'yan wasan baya na Ingila guda biyu, Lloyd Kelly na Bournemouth mai shekara 25 da kuma Tosin Adarabioyo na Fulham mai shekara 26. Aston Villa ta sanya farashin fan miliyan 6 zuwa 8 kan ɗan wasan tsakiyar ta na Brazil Philippe Coutinho mai shekara 31, amma kuma ƙungiyar za ta iya barinsa ya tafi a matsayi na aro. Ɗan wasan gefe na ƙasar Spaniya Lucas Vazquez mai shekara 32 yana dab da ƙulla yarjejeniya da Real Madrid, inda zai ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa watan Yunin shekarar 2025. A jiya ɗan wasan ƙasar Jamus Toni Kroos ya buga wasansa na ƙarshe a gasar La Liga, kuma wasansa na ƙarshe a filin wasa na Santiago Bernabeu a wasan da suka tashi kunnen doki tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis. Duka duka ne nan ne ƙarshen labaran namu, sai ku tare mu a wani lokacin idan Amerika ya so.